Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Mun ƙara zuwa zama na biyar kenan a cikin wannan littafin namu mai taken Duniyar Electronic da Hausa, wanda a zaman da ya gabata na huɗu muka ce mu bar tambaya mai muhimmancin nan, duk da dai da kalmar Larabci ne, zuwa darasi na gaba. Menene tambayan? Shine za mu ga cewa a tambaya aka ce: ما هي التأثيرات التي يمكن أن يتعرض لها الإنسان إذا لمس جهد مكبس البيت 220 فولت؟ جواب: من المعروف أن مكبس البيت يكون الجهد فيه ثابتا وهو 220 فولت، ولكن التيار يتغير حسب عدد وقدرة الأجهزة التي تستعملها في البيت، وبالتالي فإن هذا المكبس يمكن أن ينتج تيارات صغيرة أو تيارا كبيرا. والجدول التالي يوضح تأثير تيار على جسم الإنسان عند جهد 220 فولت. Wato kamar an yi tambaya cewa idan mutum ya taɓa socket na gida inda ake jonawa, ake jona TV, firiji, caji da sauransu, yana cire wuta ne 220 volt. To idan mutum ya je sa hannu ko ya taɓa, me zai iya faruwa da shi? To a amsa aka ba su amsa cewa lalle socket na wuta na gida yana cire voltage 220 ne. To amma current ɗin da yake jikinsa shi kuma nawa ne? Ba wanda zai iya ce ma current ɗin kaza ne. Saɓanin batir na mota, muka ce voltage 12, current 100, akwai mai 50, akwai mai 60, akwai mai kaza. To amma wutan gida, idan gwargwadon kayan da ka samar, load da ka ɗaura a jikinsa, gwargwadon current ɗin da zai dinga zuwa, gwargwadon yawan kayan da ka ɗaura a jikinsa, gwargwadon yadda zai ja current ɗin da yake zuwa. To saboda haka shi yasa an ɗaura AC, aka ji AC shi kaɗai watt dubu dubu da wani abu, 800, sai kaga yana aiki. Idan ka sa fridge kaga ya aiki, in ka sa guga kaga ya aiki, in ka sa waya, gwargwadon load da ka samar, gwargwadon current ɗin da zai dinga zuwa. To shi yasa ba za a ce ma idan ka taɓa za ka mutu ko ba za ka mutu ba. Wataran ba mamaki voltage 200 da wani abu ne, amma current kaɗan ne, wataran kuma current ɗin da yawa. To sai aka ce ma wannan table na ƙasa ɗin zai bayyana maka wutan da yake iya kashe mutum. Yanzu gashi kana gani a nan wajen ga socket na gida ɗin. To a nan kuma bari ka ga wani irin wuta ne yake iya kashe mutum. Mu koma nan wajen, mu koma ɓangaren nan, za mu ga cewa التيار أقل من 1 milliampere. A gefe kuma sai aka baka menene amsansa, التيار an kuma fa التأثير, wani irin tasiri zai ma, ya zai affecting ɗinka. أقل من 1 ampere تأثير غير ملحوظ. Idan har wutan da ka taɓa ɗin, ko da voltage nawa ne, idan dai har ya yi ƙasa da milliampere, wato milliamp kenan, amp ɗaya, milliamp 1000 shine amp ɗaya. Yanzu ba maganan amp ɗaya ake ba, milliamp ɗaya, ƙasa da milliamp ɗaya zai iya zama micro amp. Muna da abubuwa guda wannan da ake cewa sub wannan a deci, centi, milli, micro yana ƙasa da menene? Milli, nano, pico da sauransu. To yanzu ba ma milliamp ɗaya ba, micro amp 10, micro amp 20, micro amp 100, shin zai maka tasir? Aka ce ma تأثير غير ملحوظ, ba za ka ma ji ba, ɗan kaɗan haka za ka ji, saboda wutan ya yi kaɗan abin da ka taɓa. A number 2 fa, 1 إلى 2 milliampere. To idan har wutan nan bai ba ƙasa da, ba micro ake magana ba, ya kai milliamp 1 zuwa 2, menene tasirinsa? Ya zai affecting jikinka?
Ashu'ur bi wahazin basit, za ka ji ɗan shocking ɗan kaɗan haka, amma dai ba zai mako kamar yadda muke ɗaukan caji na waya mu sa a baki, sai ka ji wani yana abin nan haka ɗan kaɗan, to za ka ji irin wannan. Na uku, 2 ila 4 milliampere. Idan har ya kai 2 to 4 milliamp, me zai ma? Sadamatun hafifa, za ka ji ja ko kuma ya ɗan buge ka, amma bugu ɗin da ba za ka ji wani tasiri ba. Ka san wuta in ya buge ka sosai za ka iya faɗuwa, zuciyanka zai daina aiki, zai yi kaza. To wannan zai ɗan buge ka kaɗan ta yadda ba zai ma wani tasiri ba. 4 ila 10 milliampere. Idan ya kai 4 zuwa 10 milliamp, me zai ma? Sadamatun qawiyya ma'a shu'uri bi alam, zai buge ka sosai, za ka ji ja mai kyau tare da kuma za ka ji zafin abin, tunda har ya kai 10 milliamp. To daga 10 milliamp ila 20 milliampere, idan ya kai 20 milliamp ƙarfin wutan, ya za ka ji? Kar ya hadu su shalalun fil asab, har zai iya kawo maka wato daskarewan wasu daga cikin jijiyoyi ko na gabbai, ta yadda za ka iya faɗuwa, sai an baka wani abu, sai an baka madara, an maka kaza. To amma fa a sani yana tafiya ne tare da voltage. Voltage fa shine mai tura amp din. Shin in ya kai 20 aka ce ma za ka iya kamuwa da wasu abubuwa ko kuma jijiyanka zai shiga matsala in akwai voltage da yawa a bayansa. Min 20 ila 50 milliampere. Idan ya kai 50 milliamp, adamul kudrati ala tahakkumi fit tanaffus, har zai sa ba za ka iya yin numfashi ba, za ka samu matsala kenan, za ka iya suma. Aksar min 50 milliampere, idan kuma ya yi sama da 15 milliamp, irti'ashun fi adalatil qalbi, za ka samu girgizuwa a wato wasu jijiyoyin kan da yake kai jini zuwa zuciya. In ka faɗi, in kai wasa, sai an sa maka hannu ta ɓangaren likita kafin ka tashi. Wato shine jan wuta na gaske. To akwai in yafi wannan, ba mamaki wutan ya kai amp 1 fa, ma'ana milliamp 1000 kenan, amp 2 fa, amp 3 fa, amp 10 fa. In ya buge ka sau ɗaya kawai sai dai ka ga ba rai, kamar yadda wani ya je taɓa ko transformer ko irin high tension manya-manyan nan da sauransu, duka ɗaya kawai, wani ma kafin ka zo kusa da shi ma kamar a ce ka kamuce za ka je. To gwargwadon yadda milliamp da voltage ɗin suka yi yawa. Idan voltage ya yi kaɗan, milliamp da yawa, ba abin da zai ma. Ku duba cajin waya, yana cire 2 amp yawanci, akalla yana cire amp 1. Za ka sa baki ka riƙe, kuma gashi ka sa cikin socket, me ya faru? Sai dai ka ji wani abu miyu kaman batir, saboda voltage nashi kaɗan ne, 5 volt ne. Zai ɗauki 220 volt daga cikin socket sai ya converting nasa zuwa DC 5 volt, 1 amp ko 2 amp. Don haka ba za ka ji sosai ba. To idan voltage ɗin yayi kaɗan ma ba za ka ji ba, idan milliamp yayi kaɗan ma ba za ka ji ba. To su biyu nan su ne suke haɗa baki su kashe mutum, ba mutum ɗaya ba ne. A ƙasa sai muka ce alkulasa annahu at-ta'amulu ma juhudin a'la min 50 volt yumkinu an yakuna khatiran, fabittali yurja akhdh al-hazar. Idan har a taƙaice voltage ya kai 50 zuwa sama, yawanci voltage na DC za ka ga 12 volt, 24 volt, 36, 48. To in ya kai 50 zuwa sama, to fa zai iya kawo mutum hatsari. Don haka sai a ce ma kamar yadda hankali, domin irin wannan na taba gani a zahiri lokacin ina ta'amuli da wutan DC, irin e-bike ɗin nan. Ni dai na san wutan DC baya jin mutum. Sai wata ran nake so in haɗa keken ya zama mai gudu sosai, na haɗa masa ina ga batira 12 volt guda huɗu, kaga ya samu 47 volt, 48 volt kenan. Idan kuma ya yi full, kowane batir yana iya baka wajen 15 volt, zai zama wajen 60 volt. Lokacin kuma an yi ruwa ko me nake yi ne, na je na yi wannan, na taba, ya ja ni jan da ban taba yin tsammani ba. To a lokacin ne na san cewa lalle wutan DC ana cewa baya jan mutum din ba gaskiya ba ne. To ashe akwai lokacin da shi ma yake iya jan mutum idan voltage din sun kai voltage. Kai wata ran ma aka ce jan da shi zai ma gwara wutan AC, domin shi wutan AC ana kamar yadda ake fada zai ja jininka, zai yi maka wannan ne da yake plus da minus da wannan din yana sama yana ƙasa. Yadda zai ja ka zai rikitar da wasu gabanka ko kuma a ce jininka ya samu matsala ko zuciya. To amma shi wancan fa duka zai maka, kamar dukanka aka yi, kamar bugu aka yi, bugu ɗaya sai kashe ka, zuciyanka ya tsaya ya daina aiki, tuni ka mutu. Yana da hatsari in voltage ɗin yayi yawa. Don haka duk lokacin da aka ce wuta, duk kankantansa mutum ya mayar da hankali.
Ba abin alfahari ba ne ko abin a zo a gani ko abin burgewa ka ce ni ina riƙe wuta, wuta baya jana ni kaza, ƙarya ne. Wanda ma suka yi a gwagwarmaya akan kawo wuta duniya ma aka ce wuta ne ya kashe shi. Wuta, sanadiyan wuta ya mutu. Wanda ya fara gano wutan NEPA ma sanadiyan wuta ne ya mutu. To saboda haka ko kai ne Thomas Edison ko Tesla, Nikola Tesla, wanda su ne iyayen wuta ɗin, to dole su da kansu suna mayar da hankali a cikin bincikensu da kuma yadda suke kere-kerensu. To za mu shiga wani sabon abu kenan, electrical circuit. Duk lokacin da aka zo an faɗa maka wuta, an faɗa maka wasu ƙananan terms, to dole za ka ji wata ana cewa circuit, circuit. Akwai bambanci tsakanin socket da circuit, domin na ji wataran wani yana kushe wani malamin electronic a makaranta, yana cewa malamin nan bai iya kira ba, yana cewa socket ɗaya yake cewa circuit. A'a, socket daban, circuit daban. Kuma dole ka lura da galibi ba ma lura da pronunciation. Asali me za ka ce circuit? Domin i ɗinan a u ɗin nan kai silent ne. Circuit, circuit. In ka ce socket ya zama wani abu daban, electrical circuit. To menene electrical circuit? Kullum muna ji an electrical circuit is a complete loop of a conductor that provides a path for the flow of charge or current. Wannan shine definition nashi, wannan shine ta'arifinsa. Menene shi? A nan gashi ka gani da Hausa muka ce circuit shine haɗaɗɗen kayan wuta kamar waya da sauransu, wanda electron yake samun hanyar wucewa ta cikinsu. Ma'ana idan aka ce circuit shine kaga an haɗa kayan wuta tsakanin waya da kuma lodi da aka ɗaura masa da kuma source. Aƙalla za a samu abu uku. Yanzu mu dubi wannan simple electric circuit, ma'ana electric cycle mafi sauƙi ɗan kaɗan. Abu nawa ne? Na farko muna da source, source ɗin shine batir namu. Na biyu muna da switch, switch ɗin kuma shine makunnin namu. Na uku muna da load, load ɗin kuma shine light bulb. Sannan muna da waya. To kaga wannan shi ake cewa circuit. Ka samu batir naka da switch, ka samu bulb, ka samu wani abu. Duk lokacin da ka samu akalla ko abu uku ne a haɗe, ka samu batir, sai ka zo ka samu kai ko biyu ne, ka samu uku kai akalla, sai ka samu bulb, sai ka samu waya kasa, shikenan an samu menene? Electrical circuit. An samu simple circuit. Waya shi ake cewa conductor, load kuma shine abin da yake ja maka wutan. Idan aka ce source kuma inda kake samun wutan, aka ce switch kuma maballi ko makunni. To anan ma ku duba, muna da source namu 12 volt battery, muna da load namu shine LED 3.5 volt, ina ga 3.5 volt ne. Bari mu zo yawa 3.5 volt, gashi nan 3.5 volt, 30 milliamp. To yanzu a nan wajen mun samu menene? Mun samu source 12 volt battery, mun samu resistor mu a nan, mun samu LED namu a nan. Kaga an hada example of electric circuit, kaga an hada circuit kenan. A nan zaka ce ka hada menene? Circuit. To sai mu zo a ƙasa. A nan sai muka ce what is an electric circuit? Har yanzu dai kamar tambayan sama an sake kawo maka, duk muna kawo maka hoton don ka gane. Nan muna da source na batir, ga load namu shine wuta, a nan kuma switch an yi on, on ma'ana a kunne, kaga ya fara aiki. Nan kuma fa ga batir, ga bulb, ga switch, amma off, a kashe, don haka bai kunnu ba. Wannan misali ne na electric circuit. Sai muka ce therefore we can classify circuits into two categories. Shi circuit da kansa ɗin ana raba shi zuwa ɓangare biyu, akwai short circuit, akwai open circuit. Abinda za mu gani kenan. Na farko short circuit. To menene short circuit? A nan za mu ga short circuit. Na aka ce short circuit shine kullelle.
Duba, ga source batir, ga conductor waya. To idan ka ɗauki batir positive ɗin ka zo ka haɗa da negative, yanzu ka kulle batir ɗin, current ɗin zai dinga fita ta nan ya zagaya ya zo, batir ɗin zai dinga yin zafi. In na fashewa ne zai fashe, in na lalacewa ne zai lalace, in na bindiga ne zai bindiga, saboda ka yi short circuit. Shi yasa kayan wuta da yawa an ka duba bayan jikin za ce "Do not short circuit", kar ka yi short circuit. In batir ne za ce "Do not short circuit", kar ka yadda ka ɗauko wayan positive da negative ka zo ka haɗa. Idan ka haɗa ka yi short circuit, za ka ɓata wannan abin, sai dai tare da akwai load. To wannan ana kiransa short circuit, short circuit. Wannan kuma fa za ka ga useful circuit, useful circuit, circuit mai amfani. Muna da source a nan, batir, muna da conductor a nan, waya, sannan muna da load, an sa bulb a nan, a wuta kenan. Sai aka ce ma limited current flow. To a nan wajen, nan wajen, misali in batir ɗin yana da 3 amp misali, kana haɗa wayan nan gaba ɗaya amp ɗin za su dinga shiga nan wajen, sai ka ga yayi zafi. Amma nan fa zai dinga amfani da gwargwadon amp ɗin da wannan load ɗin yake buƙata. Idan milli amp 1 ne, milli amp 2 ne, 3 ne, da kaɗan yake shiga. Don haka ba zai ɗauki zafi ya ɓata wannan ba. Ya shiga nan wajen sai ya fita ta nan, ya shiga nan wajen, ana kiransa useful circuit. Nan kuma fa short circuit, za ka ɓata batir ɗin. Kuma yadda ake batir ɗin mota, in ka ɗauki wayan nan da nan ka haɗa sai prat, to wannan prat ɗin shine short circuit. Idan wata ran baka sani ba, wani ƙarfe ya zo ya shiga tsakanin su, kowa ya haɗa su, batir naka zai lalace, abinka zai lalace. Dan haka za a ce ba kar ka yi short circuit ɗin batir. To electrical circuit, basic parameters of electricity, muhimman abubuwan electricity. In aka ce parameter, shine wani abu mai muhimmanci da yake nuna ma darajar wannan abin da ingancinsa da abin da ya fi sauran abubuwa. To sai muka ce electricity yana da wasu muhimman abubuwa guda uku, su ne volt, wato ma'aunin kenan na voltage, muna da ampere da kuma ohm. Waɗannan abubuwan duka suna da alaka da juna, wanda ake bayyana su ta hanyar Ohm's law. Ohm's law, Ohms ɗin sunan wani malami ne, Ohm, malamin Germany in ban manta ba. To ka'ida shine law, sai ake cewa ka'idan da Ohms, malam Ohms ya zo ya shimfida ya tafi. Domin irin wannan abin kere-keren da wutan din kaji, sai ka ga malamai ne na Faransa, Germany, Ingila, su ne yawanci suke irin wannan. Sannan baya-baya kuma su abin nan ɗin America. To wanda ya zo ya kirkiri wannan ka'idan shi ake cewa Ohm. Don haka aka ce Ohm's law, an sa masa S na mallaka, Ohm's law. To menene Ohm's law? An haɗa abubuwa ne guda uku da alakansu tsakanin volt da ampere da ohm. To za ka ga an ce maka V equal to IR, V equal to IR, ko kuma V equal to RI, duk za ka iya jujjuyawa. Ko kuma a ce ma'ana akwai menene, akwai times a tsakanin nan. Ga duk wanda ya iya lissafi ya riga ya su. To bari mu kalle su. Where V equal to voltage, I equal to current, R equal to resistance. Me ake nufi? V ɗin nan yana nufin voltage, I ɗin nan yana nufin current, R din yana nufin resistance. An da abubuwa uku, V, I, R, tare suke tafiya. Idan aka ce volt, mun sama a bracket, yana nufin voltage ko kuma EMF, duk ana nufin voltage. Idan aka ce ma EMF F ko aka ce volt, electromotive force, electromotive force, to ko voltage, duk abu ɗaya ake nufi. Sai muka ce voltage shine abin da yake tura electron don su wuce ta cikin conductor, waya ko waninsa. Ma'anan conductor din shine waya ko kuma dukkan wani abin da ka sa a jikin wuta, wuta zai iya wucewa ta cikinsa, shine conductor. Kamar ƙarfe, idan ka hada ka ce zaka taba wuta da shi zai ja ka. To duk abin da in ka riƙe ka sa a jikin wutar lantarki zai ja ka, sunansa conductor, yana conducting din current. To idan aka ce voltage shine fa wanda yake tura electron su wuce a cikin conductor, za mu ga hoton su a kasa. Na biyu kuma ampere. Idan aka ce wannan ampere na nufin current. In aka ce ma amp ko current, duk abu ɗaya ake nufi. Kamar yadda aka ce voltage ko aka ce EMF duk abu ɗaya ake nufi, to hakan aka ce ampere ko current abu ɗaya ake nufi, kar ya rikitar da kai. To menene ampere ko current? Ampere ko current shine fitan electron daga inda yake zuwa wani waje ta hanyar conductor da taimakon voltage.
Ma'ana yadda current ɗin yake tafiya ya wuce wani waje. Dama mun ce electricity shine fitan current daga wani waje zuwa wani waje. To fitan da yake je wani waje ɗin, wannan fitan nashi shine za a ce current ɗin yana fita da yawa, current ɗin yayi kaɗan, current ɗin yayi yawa, low current, high current. To gwargwadon fitan wannan ƙananan abubuwan, in sun yi yawa to za ka samu wuta da yawa, in sun yi karanci wutan zai zama kaɗan. To menene ohm? Ohm kuma shine anan ka ji resistance ko aka ce ohm ko ka ji an ce impedance, duk abu da yake nufi. Impedance, wataran za ka ji ana cewa impedance, impedance. Za ka ji misali impedance, ina ga haka ne in ban manta ba. To za ka ga shi ma menene shi impedance ɗin nan da wannan da resistance duk abu ɗaya ne. Wataran a ce ma impedance, wataran a ce ma resistance, wataran a ce ma ohm, a wataran a ce ma su biyu nan ne, ohm ɗin ma'aunin ne. To me ake nufi? Ohms ko resistance shine gwagwarmayan da gwagwarmaya na ɗin nan babu gwagwarmaya da ɗin ne yana ga kuskure, gwagwarmaya na kayan wuta wanda yake hanawa ko ya rage fitan current daga inda yake. Duk lokacin da ka ji an ce maka impedance ko kuma resistance, to ga hoto za ku ga a ƙasa. Yanzu mu kaddara cewa wannan mutumin shine volt, muka ce shine kullum mai tura current ko amp. In aka ce ma amp ko current, shine electron da suke fita su je su kunna wuta ko su yi wani abu. To gashi nan a cikin wannan akwatin shine amp. Voltage kuma gashi nan shine zai dinga tura. Idan voltage din yayi yawa zai iya tura amp da yawa, idan voltage din yayi kaɗan zai tura amp kaɗan. Kaga misalin sa nan kamar tudu ne, voltage ya zo yana tura amp da ƙarfi, amp yana tafiya. To resistance shi mai aikin sa shi kuma sai ya zo gwagwarmaya ne, yana yin gwagwarmaya ya hana amp ɗin tafiya. Ga wannan ana tura amp yana tafiya, resistance kuma ya ce ban yadda ba, kai kai ƙasa, yana tura shi zuwa ƙasa. Ana voltage yana tura current yana tafiya, resistance kuma yana cewa ba na so, yana tura shi yana ƙasa. Wannan abu da kuke gani hakan nan shine tambarin ohms. Tambari, akwai tambari, in ka ga I, current kenan ake nufi. In ka ga wannan shine ohm ɗin, omega. Idan ka ga kuma V ɗin nan kuma shine ake nufin me? Volt. To ma'aunin su sai a haɗa ce musu Ohm's law. Voltage shine mai turawa, amp shine current, abin da ake turawa, resistor kuma shine mai hanawa dan ya rage tafiyan. To ku ga equation nasu: V equal to I times R, I equal to V over R, R equal to V over I. Idan ka buga za ka samu wannan. A gaba za mu zo mu kalle su practical insha Allah. To a cikin kayan wuta akwai abin da ake cewa horsepower. In ka ga HP a cikin kayan wuta, me ake nufi? Horsepower. H ɗin ma'anansa horse, P kuma power. Yawanci in ka ga generator, ba za ka taba gani a jikin generator an sa wuta an ce ma watt kaza ba, sai dai a ce horsepower. Wannan generator 1 horsepower ne, ko kuma irin su AC sai a ce 1 HP, 2 HP, 5 HP, 5.5, 6 point kaza. HP ɗin nan horsepower shine ƙarfin doki. Da kafin Turawa su ci gaba ga yadda ake auna ƙarfin wuta din da ƙarfin doki. Idan an ga wutan nan ko irin moto ko wani janareto yana jan abu mai nauyi, sai a kaddara a ce wannan abun fa da wannan wutan yake jansa din, doki biyu ne za su iya jansa. To sai a ce wannan yana da 2 horsepower. Za a ce wannan fa doki uku ne suke za su iya jansa, sai a ce 3 horsepower. Da haka suke lissafi. To idan kai converting din horsepower zuwa watt fa, zai baka horsepower ɗaya equal to 746 watt. Watt 746 shi yake baka horsepower power ɗaya. Shi yasa generator kamar Tega baya wuce horsepower ɗaya. Amma ka duba generator irin manya-manyan nan kamar irin na Honda manya-manyan nan, akalla sai ka ji an ce ma 5 horsepower. In ka duba wajen murfin, wajen kickstarter, sai ka ga 5.5 horsepower, 6 horsepower kaza, saboda suna da ƙarfi. Ana ɗaura su a injin markaɗe, ana jan ruwa da shi, ana kaza, yana da ƙarfi sosai. To yana da ƙarfin doki shida ko ƙarfin doki kaza. To idan aka zo ɓangaren moto ko generator ko AC, ana amfani da me? Horsepower.
Idan aka zo ƙananan kayan wuta kuma ana amfani da watt. Dukkan me yake nufi? Ƙarfin wuta. Ka duba misali, ana jan ruwa ko fetur ko wani abu a ƙasa ana cirewa, doki ɗaya zai jasa, sai a ce wannan abin da yake iya cire wannan abin a cikin wannan, sai a ce wannan ƙarfinsa kawai 1 horsepower ne ko kuma 746 watt. Idan ya zama sai doki biyu ne za su iya ja su cire, sai a ce 2 horsepower. Idan ya zama doki uku ne za su iya ja, sai a ce 3 horsepower. Abin haka ake lissafi. To akwai abu da ko a makaranta za a ce dole su ka riƙe in kana so ka yi kware a kayan wuta ɗin, ko kuma wata ran ka je gaba ba za ka samu matsala ba, sai a ce ka koyi sub multiples. Wato akwai international unit da ake amfani da shi. Me ake cewa? Subhanallah. SI prefix multiples ko multipliers kai, wato yadda ake riɓanya lissafi. Za ku ga a gefen nan da aka ce prefix, nan aka ce maka symbol, nan meaning, nan kuma multiplier. Idan aka ce ma tera, sai aka faɗi wani abu, shi yasa aka sa minus nan prefix kafin a cika abin. Misali za a ce maka, misali a ce maka, misali yawa a ce maka mega, sai a zo a ce maka byte. Kaga to mega ɗin nan, tsakanin mega din da byte din, mega ɗin nan prefix ne, sai an sa shi sai a zo a sama byte. Ana nufin byte miliyon 1, byte miliyon 1. Za a ce kilobyte, megabyte, terabyte, petabyte, Duka byte, byte, byte din sai a sa a gaban in ta wajen kowane irin lissafi. Bari mu gani. A nan an ce ma tera. Me ake nufi da tera? T din tambarinsa. Me ake nufi? Trillion. Abin ya kai trillion. Gashi nan 1 ɗaya da kuma 0 huɗu. Idan ana so a yi lissafin sa ba tare da wannan ba, a standard sai a sa maka 10, sai a sa raised power of 12. Ya zama menene kenan? Miliyan, trillion ɗaya, 10 raised power of 12. Idan aka ce ma giga fa, kaga an sa ma G ɗin nan a lissafin nan, kai kasan giga ake nufi, sai a ce gigabyte ɗaya ne wannan, ko gig ɗaya. Za a takaita a ce gig ɗaya, ma'ana billion. Kaga billion, kaga an sa 1 sai aka sama 0 tara, a 10 raised power of me 9. Idan aka sa ma kilo, K ɗin nan, a M ana nufin miliyon. Kaga shi ma gashi nan, ka gani gashi. Idan aka sa K ana nufin kilo, thousand kenan, ka gani. Idan aka sa hectare kuma fa, za ka yi ƙasa. Idan aka sa hectare kai 100, 100. Idan aka sa ma deca fa, 10, kaga abin 10. Shi yasa ana so kullum ka haddace wayan nan, musamman na ƙasa. Na saman nan za ka ga muna yawan mu'amala da su, amma wayan nan fa, deca, deci, centi, milli, micro, nano, pico, femto, akwai na ƙasa ma da yawa, amma dai wayannan akalla wayannan mutum ya riƙe so. An ce tera, mai ake nufi? Terabyte ɗaya, abin nawa ake nufi? Gigabyte ɗaya nawa ake nufi? Megabyte ɗaya, kilobyte ɗaya, hecto ɗaya, deca ɗaya, deci. Idan aka ce ma abin nan, wannan abin nan ne deci ɗaya, ka duba ɗaya ne aka raba sau 10, tenth. In an ce 10, 10, tenth, ɗaya cikin 10, kaga 0.1, ɗaya cikin 10. Kaga 10, ɗaya a raba sau 10, sai a yi minus ɗin ɗaya, shine menene? Shine deci. Idan aka ce centi, kaga 100. In an ce 100, 100, 100, ɗaya cikin 100, 1.11, 1.01, 1.01. A raba abu kashi 100 sai a ɗauki guda ɗaya. Idan aka ce milli, muna faɗa milliamp ne fa, milliamp ɗaya, milliamp biyu, ana nufin abin thousand, thousand. In aka ce thousand, abu dubu. Aka ce thousand, ɗaya cikin dubu. To shi kuma menene? Za a ce ma 1.001, 1.001, a ɗauki abu ɗaya a raba shi so dubu sai a ce ɗaya. Shine ka gani 10 raised of power of minus 3. Idan aka ce ma micro, ga tambarinsa, wani abu ne kamar 2 na Arabic. Micro, million, an ce miliyon abu, miliyon kenan, dubu dubu so dubu. An ce miliyon kuma ɗaya cikin dubu ɗaya ne, a raba shi so miliyon kai sai a cire ɗaya. Kaga 0.000001 ga yadda yake. Idan aka ce nano fa, ga tambarinsa, billion, ɗaya a raba so billion, 0.00000001, ga yadda yake. Idan an ce pico fa, billion, ɗaya a raba so trillion, ga yadda yake. Idan aka ce femto fa, shine menene? Quadrillion, ɗaya a raba so quadrillion sai a cire, ga yadda yake. Akwai haka da yake ta tafiya lissafin. To amma akalla ka san wayannan, domin a makaranta yawanci a semester na farko aka ga ana so ka koyi irin wannan. Sai muka ce faɗakarwa, za mu jinkirta faɗaɗa magana akan Ohm's law sai bayan mun gama magana akan resistor, sai mu ɗaura insha Allah. Ma'ana Ohm's law ba wannan kaɗai ba, akwai dokokinsa, akwai lissafe-lissafe. Kai in baka san Ohm's law ba ka fara electronic ma, to ba inda zaka je. To amma na ce zan jinkirta sai lokacin da muka zo a littafinmu na biyu kenan na gaban wannan, za mu zo mu yi resistor. Idan muka yi resistor sai mu faɗaɗa Ohm's law a ciki, yadda ake lissafinsa da equation ɗin da yadda za ka yi wannan duk za mu kawo insha Allah, mu haɗa yadda za ka zaɓi resistor da ya dace ka yi amfani da shi practically, za ka zo ka kalle sa. To ina ga za mu dakata a nan. A zamanmu na gaba za mu ɗauki yadda ake zaɓen wayoyin joni insha Allah, yadda za mu jona ya tafi. Wanda bai yi subscribing ba kar ya manta ya je Shaukat Computer akan YouTube, ya shiga makarantar na ya zama ɗan makaranta. Sannan za ka iya shiga group namu na ɗaliban kwamfuta, ta yadda in baka da wayan nan PDF ɗin da sauran PDF da muke da shi, idan ka nema za a tura ma a group ka ɗauka insha Allah. Ka tabbatar ka zama ɗan makaranta domin ka karu da wayannan abubuwa da muke yi, wanda ba alfahari ba insha Allah. In dai ka ɗauki ɓangaren nan ko university ka je ka riƙe wayannan littattafan namu ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, bana tsoro ka shiga da shi university, ka iya tunkaran dukkan wani karatu da ake in dai ka fahimce sa. Domin na san ba za a koya maka shi ba, za a yi ma karatu ne na sama sama, karatu irin yadda muke na neman certificate mu tafi. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu.